Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rubutu ta min ta miƙo min, na karanta kamar haka. "Call the police, ki ce kin janye ƙarar, in ya so sai mu bi baya. Mu ce ana razanar da mu akan za a kashe yaron ne in ba mu janye ƙara ba. Get it?" Gyaɗa kai ne na tashi na ɗauko wayata na aikata abin da ta ce min. Text na yi ma barista kan in sun iso kar su zo gida, su kira ni, sannan na yi wa Ziya text kan halin da ake ciki. Na nemi taimakon shi saboda ba na so in zan fita in yi amfani da ko mota ɗaya da ke cikin gidan. Kamar yadda na tsammata haka ya faru. Dan tun isha Ziya ya min text kan cewa ya iso, don haka ne ta zaman jiran wayar barista. Ba su suka iso ba sai gurin 9 na dare. Address ya tura min, na fito kamar munafuka. Na fice a gidan na shiga motar Ziya muka bar gurin. Address ɗin na bashi, cikin 30 minutes muka iso layin, bai shiga ba. Ya sauke ni da ƙafa na ƙarasa shiga. Da sauri Akif ya zo ya taro ni, kallo na yake yana son gane menene matsalar. Sai dai na ƙi bashi dama sai da muka ƙarasa cikin gidan tukun. Ya mana masauki kan kujerar da ke opposite ɗin barista. Kasa zama ne. Na zame ƙasa ina sakin wani irin marayan kuka haɗi da faɗin, "Wallahi ba ni ba ce." Nur, ba ke ba ce a ina? Ni ban ma san me ya faru ba, wallahi kawai abin da nake tunawa na haɗa mana kayan da za mu yi tafiya, ko rufe jakar ban yi ba. Sai tashi ne na ganni a kwance a gado, lokacin har la'asar ma ta wuce. Zulaihat, ki nutsu ki mana bayani yadda za mu fahimta yanzun. A bayaninki babu abin da muka tsinta. Kar ki manta, in biki nutsu kin faɗa mana ba to ba za mu iya taimaka miki da komai ba. Kin gane? Share hawaye na na yi na ce, dama kwanaki na faɗa mishi akwai mai son ganin bayan mu. Bai ɗau maganar da muhimmanci ba, to gashi nan yanzu sun ɗauke mana yaranmu sun tafi da su. Zabura Akif ya ce, "Wasu yaran, wasu yaran, wasu yaran na ce?" Ya faɗa yana shaƙo ta. Tsabar zafin maƙar da ya mata ya sa ta fara kakari, hakan ya ankarar da barista. Ya yi saurin da ya yi suman zaune ganin Akif na neman kashe ta. "Sake ta mana, me hakan kake shirin yi? Baka ji shirmen da take faɗa min ba ne? Ta ya za ta fara zo min da wannan shirmen daga barinta da ‘ya'yana na wuni ɗaya? Wallahi baki isa ba, dole ki fito min da ‘ya'yana. Dama sai da na ce ki shirya su mu tafi kika dage, ashe abin da kika shirya kenan. Iye, me kike so? Ka sake ta na ce, kar ka kashe ‘yar mutane, sake ta don Allah. Wani numfashin wahala na fesar. A da na zo da niyyar faɗa musu komai, amma duba da yadda ya karɓi abun ban ga amfanin yi mai wani bayani ba, dole in karɓo yarana first, in ya so sai mu gudu mu bar ƙasar a can. Na faɗa mishi duk abin da ya faru, sai ya ji kunyar doubting ɗina da yi ko da na saƙon ne, tunda ban da shaidar da za ta sa in ganar da shi ina da gaskiya. Wayar shi ya ɗauka ya fice daga falon ya bar mu da barista. Kallon barista ne na ce, ka yarda da ni, ban aikata komai ba. Wallahi ba ni ce na kwashe yaran ba, ta ya zan sa rayuwarsu a hatsari? Kar ki damu, na san ba ki da sa hannu. Wani ne yake neman ganin bayan ahalin nan saboda abin da ya faru da shi. Ishara ce akan hakan. Share hawaye na ne na ce, me ya faru a can ɗin da kuka je? Shirin da muka yi kafin mu je ya ruguza komai nasu. Ina ga hakan ne ya tunzura suka ɓullo ta nan. So suka yi su sa a ƙulle shi su ɓata mai suna, amma Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Allah zai kare su a duk inda suke. Sun gargaɗe ni kan in dai aka sa 'yan sanda a lamarin sai dai a dawo min da gawar 'ya'yana. Ba na fatan ganin wannan baƙar ranar, saboda haka ka taimaka ka sa baki ya sake ni ko da saki ɗaya ne. Na maka alƙawarin komai zai warware, zai gane gaskiya da saɓaninta. Amma me yasa sai ya sake ki? Shigowar Akif ta sa min shiru gaba ɗayan mu. Tashi ne na ce wa barista, babu amfanin zamana a nan, ni zan wuce gida, sai kun dawo. Har na kai bakin ƙofa na tsaya ba tare da na jiyo ba na ce, barista, kar ka manta ka faɗa mai saƙon 'yan sanda a lamarin nan daidai yake da a salwantar da rayuwar 'ya'yanmu. Ban jira cewar shi ba na fice. Ina zuwa mota na saka sabon kuka, duk yadda na so dakatar da kaina na kasa. Ziya ya yi lallashi har ya ƙyale ni ya yi shiru, sai da na ɗan.
Sai da na gaji don kaina, na ɗago still na ce, "Ziya, mijina bai yarda da ni ba. Laifina yake gani kan abin da ya faru, ya zan yi?" Ki yi mai bayanin komai tun daga farko. Bai bani damar hakan ba, kuma ka san dama Dark Shadow ya ce kar na yarda in faɗa ma wani, if not zai kashe yarana. I cannot take the risk gaskiya. Please Ziya, ka min alƙawarin cewa ba za ka faɗa wa kowa abin da ke faruwa ba, har sai in ni na ce ka faɗa. Na miki alƙawari babu wanda zai ji komai a bakina sai in har na ga hakan shi ne last option that is left. Alƙawari na ce ka min. Na yarda ka faɗa bayan raina, amma in dai ina raye to zan bayyana shi a lokacin da ya dace insha Allah. Allah ya yarda, ba komai, zan yi ƙoƙarin adana sirrinki har ƙarshen rayuwata. Na gode Ziya, Allah ya bar zumunci. Amin amin. Parking ya yi ya raka ni har kusan gate ɗinmu kafin ya juya ya bar ni in ƙarasa ni kaɗai. Me kake nufi ne? Kana nufin ta gama ruguza min rayuwa, ta gama ruguza min rayuwa in ƙyale ta? Ko kana nufin baka gane wasan da take shirin min da rayuwar ‘ya'yana ba ne a kan haukarta? Kawai taimako ɗaya nake ganin zan iya mata shine zan kira masu ruƙiyya gobe su yi mata. In ma aljanunta ne suka sace yara kaga sai mu sani. In kuma ma ba haka ba ne duk za mu sani, to shi kenan. Yanzun dai do whatever you think is right. Amma don Allah kar ka sa 'yan sanda a cikin maganar saboda rayuwar yaran ta fi komai muhimmanci. So you believe her stories? Ba haka ba ne. Kawai dai kiyayewa zai fi. Ina ga mu nemi taimakon su a ɓoye sai mu ringa updating ɗinsu. Duk abin da ke faruwa, sannan za a iya kawo su a matsayin ƙarin security sai su shiga cikin tsoffin ma'aikata su yi all the necessary. Okay to. Yanzu ina ga mu je gidan, but please it's better if you act as if you don't trust her. Hakan ne zai sa ta faɗa mana abin da ke faruwa tun farko. To ashe dama duk drama ce kake yi, ba wai yarda da ita ba ne ba kai ba? No, at first I'm too hot da ya sa idona ya rufe. Na kasa mata uzuri daga bayani. Daga bayanin kuma na tuna Nur ce fa. Ashe can do no harm to anyone, ba za ta iya cutar da ko kiyashi ba. Balantana 'ya'yan cikinta. Damuwata ɗaya yarana ina suke, me suke yi, wa ke kular min da su? Ka san fa Diya will not eat until she talk to me. Share hawayen shi ya ce, ko ma meye ina fatan Allah ya kare min su a duk inda suke. Amin. Let's go. Some hours back. Ka yi haƙuri, ba zan iya baka su ba. Amma zan aje su a gurina ba tare da kowa ya sani ba. Duk sanda kake son picture su, it will be available. Shut up, my friend. Ke za ki faɗa min abin da zan yi ko ni zan faɗa miki? Kin manta cewa ɗanki na gurinmu ne? Ko kin shirya salwantar da rayuwar ɗan naki ne? Ki kawo min yaran nan shi ne kwanciyar hankalinki. Amma in kin ji fa kenan. I'm sorry, a shirye nake na karɓi gawar ɗana. And I will happily go home and return the children to them. Sannan in faɗa musu komai da na sani da kuma silar mutuwar ɗana don in taimaki ‘ya'yansu na salwantar da rayuwar nawa. Na tabbatar za su karɓi uzurina, musamman da ya kasance Zulaihat ta san ka ɗauke shi. Ka ga komai zai zo min da sauƙi, ba zan sha wuya ba kafin su yafe min kurakuraina. Ka ga sai mu tattara mu bar maka garin da ƙasar ka bi wani sarkin ba mu ba. In na baki damar yin hakan kenan? Cewar Dark Shadow. Ba zan damu da abin da kake shirin aikatawa ba. Abin da kawai na sani zan mutu don ganin ƙarshen maƙiyan ɗan uwana. Daga haka ta aje wayar. Zariya ta shiga yi tana fatan Allah ya sa ya yarda ya bar ta ta aje yaran. Don har ga Allah ba yarda za ta yi ta ba shi su ba, ko da za ta ga gawar gudan jininta ɗin. Wayar shi ta ta jira ta ji shiru har kusan 2 hours, don haka ta yanke hukuncin in har Zulaihat ta tashi a barci to za ta faɗa mata. Ta san inda yaran suke. Lokacin da ta fita ta bi ta, ta ga inda ta kai text ne ya shigo mata kan cewa Dark Shadow ya yarda ta ajiye yaran, zai dawo mata da ɗanta.
Amma in har aka samu matsala, to tabbas sai ya sa ta kuka. Don haka ba ta wani damu ba, don ta san ta tsara komai yadda ya kamata. Sai da ta jira tashin Zulaihat suka kira Dark Shadow a waya, ya shaida musu yaran na gunsa. Ita kuma ya ce ta kawo kuɗi, ta san ba wasu kuɗi da yake buƙata, don yanzu game ɗin a hannunta yake. Abin da ya sa ba za ta kare shi ba, saboda ita ma tana son ganin Auta ya rabu da wannan ƙajagar, don haka she will play along. Sanda ta fita daga gidan, wani guri ta nufa direct, ta je ta kunna CCTV da ta sa a gidan da ta kai su. Recording short videos ta ba wanda ta ɗauka ragamar kula da abin da ke wakana ta CCTV ɗin saboda gudun samun matsala. Turawa Dark Shadow ta yi bayan ta bar gurin, ta goge a wayarta, tunda ta san zai turo in lokacin hakan ya yi. Sai dab da magariba aka dawo da Nasir, har ƙofar gida aka aje shi. Da ƙyar ya isa cikin gida, yana shiga ya zube a ƙasa. Wasu guard ne suka cicciɓe shi suka kai shi sashinsa, suka fito suna Allah wadaran baƙin halin shi. Yau ga shi a wulaƙance, duk girman kan shi sai da suka taimaka mai. Ɗayan ne ya ce, "Ai wallahi dan mai gida na yi, kuma ka ga matar shi ma babu ruwanta. Amma ai shi halin uwar shi gare shi, girman kai ga ƙyamar talaka. Ka ga mu je dai, kar mu gama zubar da ladan mu a nan." Ni fa ban gane me kuke so ku ce min ba ne wai? Ina yarana? Anty Murja ce ta yi min magana da ido. Ganin ban fahimta ba ya sa ta min alama da waya, hakan ya sa ni saurin shiga ɗaki. Message ɗinta na gani akan in kunna data akwai saƙo. Ina kunnawa na ga bidiyo "My babies", na faɗa ina durƙushewa a gurin. Sai da na yi kuka na gode Allah, sannan na wanke fuskata na fito. Akif ne ya nufo ni yana tambayar ina yarana. Calm down, yaranka suna lafiya. In kana so ka tabbatar, kalli wannan. Karɓa ya gansu suna ta hidimarsu, amma minti 1, minti 2 sai su kira Abi, Ummi. Please come to us, we miss you so much. I miss you too, my child. Juyowa yana kallon ta, "What do you mean by this?" Good thinking. In yanzu ka min abin da nake so, yaranka za su iya dawowa su kwana tare da kai. As you can see, ba su rasa komai ba sai missing ɗinmu da suke. So now it's up to you. In kana son su dawo, ka bani takardata. In na ƙi fa? Ai ba za ma ka ƙi ba, saboda na san ba za ka iya rayuwa nesa da su ba. Alhalin ka san kana da damar da za ka iya zama da su, okay? Kina nufin za ki yi amfani da shaƙuwata da su wurin karɓar takardarki ki je ki auri wannan sakaran mutumin da ya juyar miki da hankali? You are free to think whatever, please. Amma ni dai ka ban takardata don Allah. Na faɗa da sigar roƙo ina riƙe ƙafar shi. Daidai nan hawaye ya ɗiga a ƙafar shi. Kin ga, tashi ki bani guri. Ko ki dawo min da yarana ko kar ki dawo da su, ni zan nemo su a duk inda suke. Don haka dabara ta rage taki. Ki kawo su ko na nemo su, amma zancen saki wallahi sai kin min takaba ko na miki. Daga haka ya fuske ƙafar shi ya fice a sashin. Bai sake shigowa ba har barci ɓarawo ya sace ni. Da safe haka aka turo min bidiyon su, na mai forwarding, bai ce min komai ba. Ni ma ban ce mai ba, sai da ranar da aka sake turo min bidiyon shi ma na sake tura mai. Gaba ɗaya ma bai shigo gidan ba, a haka muka kwashe kwana 3. Duk iya inda yake tunanin za ta iya kai ajiyar yaran ya je, amma babu nasara. Ma'aikatan shi da kusan duk da su ake neman yaran, inda sakatariyar shi Hajar ta koma kusan ita ke kula da aikin shi na ofis gaba ɗaya. Babu wanda ya damu da hakan saboda ita ɗin amintacciya ce. Ta zo gurina mun sha kuka wuni guda, don ni kam dama Hajar tawa ce. Na yaba da nutsuwarta nesa ba kusa ba. Ni ce ƙarfin aikinta da Akif tun baya so har ya haƙura saboda ƙwazon yarinyar. Anty, don Allah ki faɗa min me ke damunki. Na san maganganun da ake yi a kanki ba gaskiya ba ne, ni shaida ce a kan alkhairanki. Na san ba za ki iya aikata abin da ake zargin ki da shi ba, ki faɗa min abin da kika sani game da al'amarin nan, ko zan iya taimaka miki ta wata siga. Rungume ta nai ina wani irin kuka mai taɓa rai.
Haƙiƙa da zan faɗa wani damuwata to Nadiya ce, sai kuma Hajar. Saboda na yarda da ita, sai dai ba zan iya faɗa wa kowa ba a yanzu, saboda tsoron abin da zai sami yarana. Haka ta yi nacin ta gama bata ji komai a bakina ba, don na fi kyautata zaton shi ya turo ta, don ya san akwai fahimta a tsakaninmu. Hajar na gama musu bayanin yadda suka yi tashi ya fita ba tare da ya ce komai ba. Barista ne ya mata godiya, ya ce don Allah ta ci gaba da zuwa, ko wata rana za a yi sa'an faɗa mata wani abu ko a samu wani haske kan lamarin. Ta mai alƙawarin za ta yi hakan da izinin Allah kafin ta mai sallama ta tafi. Tun yana dauriya har ya fara fita hayyacin shi, ta kai duk wanda ya kalle shi sai ya tausaya mai. Ya bi ya ƙare a tsaye a cikin ƙanƙanin lokaci. Da yamma sun je gidan wata ƙawata. Suna fitowa mijinta ya rako su. Akif ya yanki jiki ya faɗi, hankalinsa ya masifar tashi. Suka kwashe shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.